Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Zuwa gare ku al'ummar Najeriya. Akwai wani abu wanda ba ku gano da shi ba, zai muku ɗan tsokaci da ɗan inda kuma inda ni kuskure kuma ana iya a gyara ciki ne a ƙara gyara biyu. Hau dan shi ɗan adam duk mai kuskure na shi na daidai shan kuskure. Magana ta da zani al'ummar Najeriya, musamman da arewa, ni duk magana zani arewa ta. Ta arewa ita duka an ka yi waɗina da Nijar, abin da fuskanci rashin kulawa da tsaro da rashin kulawa da talakawa. Idan an ka samu abin da aka so wurin zaɓe, an ka zaɓe su, to da zarar sun biyo buƙatar su, to shikenan sai a ci gaba da suya. Bayan Allah wanda ba san hawa ba san sabka ba kuma sun zaɓa kuma tammaha a kawo musu gyara kuma ba a kawo musu gyara. Amma zan fi ɗan lokaci kaɗan dangance da karnan 'yan siyasa. Akwai karnan 'yan siyasa kamar yanzu abin da su kwamci ya fuskanci kaga su ɗan Barci Kumanda. Gargaɗi zuwa gare ku 'yan Najeriya, 'yan Arewa, wallahi tallahi idan wagga magana ne, idan kuskure na ne kuma ku yahe ni, kuma har yau idan kuma daidai na ne ku ce min daidai na ne. Ire-iren su ɗan Barci Kumanda, wallahi ku 'yan Arewa, wallahi kuna sun kare na mu hankali. Da waɗansu nan wa'anda cikin 'yan Nijar na wa'anda su juyin mulkin gari an kai, to dai sun tsallako dai su a cikin Nijar, su a cikin Najeriya na sanciya, su a cikin Najeriya. To kaga ire-iren wa'annan ku talakawa da aka gallaza mu azaba, ka gani ba masoyan kula ba. Kaga dai ɗan Barci Kumanda ba masoyan talaka na, tunda kaga abin da aka yi arewa bai sha mai kai ba, bai sha mai kai ba. Abin da aka yi na wajen tsaro, na wajen tsaro kwanan baya na ji wata yan magana ta ce awo a zancen tsaro ya shi a magana na ana magana da a ce bai magana ba, ta munafici ta yi ɗan Barci Kumanda. Yanzu abin da sun gane ɗan Barci Kumanda, talakawa na arewa, wallahi ku hankali ɗan Barci Kumanda, ɗan Barci Kumanda ire-iren suna wa'annan cikin 'yan ta'adda. Ne cikin 'yan ta'adda ko ba ciki babu cikin 'yan ta'adda suna ma wanda har ka tsaro ba su sha musu kai ba, kuma abin da aka talaka ba su sha musu kai ba. Tun da yanzu wanda da ana abu mai hankali ne wata ƙasa ga abin da aka cikin ƙasar su. Ai talakawan da cikin ƙasar ta wanda aka yi wannan abu suna yi na hankali, kuma da suka shan abin da suka kuɗi kuma ba su taka mai burki. Yanzu wanda ya ce a zaka Nijar a yaƙin Nijar akwai soja 100,000. Maimakon ya ce a ɗauki sojin nan 1000 akwai musu turji su da su Dogo Gide a ceto bayan Allah da aka abin gashi da su. Amma wa kaga talakawa na yanke arewa, mutanen mu na yanke arewa, amma duka su gano da ire-iren wa'annan masu zugun ƙasar nan, masu tallata siyasa. Kaga wa'annan masu tallata siyasa wallahi ku ɗauki mataki da su, ku wa'an ga da aka gallaza mu asaba. Ai ya kyautu wanda ga mutum a to abin da aka yi wata ƙasa, yadda kuɗi na aka bashi kuku kana mun dai Allah wa alam, Allah ɗaya sani. Dan Barci Kumanda wannan abu shi kai, wallahi al'ummar Najeriya arewa wannan mutum ku yi hankali da shi, da su mai dalili, da su mai dalili, wani da cewa mai dalili da salwar su, duk wanda kuka suna suka, wallahi masu wannan abu ku yi hankali da su, suna masu kuzugun ƙasa. Kaga ba su kula da talakawa ba, su kula da talakawa, su kujerun suna suka aiki da su da ɗan abincin da aka ba su, suna suka aiki da su. Ni sai ni ga ɗan Barci Kumanda babu wanda ya rena ma hankali kamar 'yan arewacin Najeriya. Tunda aikin suka ta Nijar, suka ma Nijar ya bar maimakon shi ta tsaye shi sa kawo wando shi shi caccaki shugabannin ne a ga tsaro arewacin Najeriya na Nijar ta ɗauka mai hankali. Saboda an juyin mulki an kori siyasa da abin da aka shi juyo na inda suke su rasa siyasa. Kina su abin da a gwamnati su in abu ya kai cin in ta haki na wata saya siyasa su samu abinci za a rushe ta. Shi ne suka wannan aiki. Kenan ya kyauta ai in gaskiya na abin da ya da mutane arewacin Najeriya. Ka san dai kada kanka dan Barci Kumanda, wallahi yare na mu ɗan arewa Najeriya, ɗan arewa na arewacin Najeriya wala sai a sha musu wala aiki.
Da kuma an karasa masu ire-iren wa'annan, ni ban ga amfanin su zaman duniya baicin suna da haddasa fitina. Har su dan bashi kumanda kun gane shi nan, idan ba ku ɗauki mataki da shi ba ku ɗayan Najeriya, wallahi wallahi irin suna cuta muku. Tunda kaga ba ƙasa ta a gaban su ba, ba talaka na a gaban su ba, abinda a gaban su tallata siyasa, a zan ba su kuɗi, wanda duk ga tallata musu siyasa, sha tallata musu siyasa, ana ba su kuɗi, to babu ruwan talaka. To kenan wa'annan ba talaka na a gaban su ba. Ya kyautu a arewacin Najeriya ku hankali da irin wa'annan suna cikin duniya, wallahi ba duniya ba ta kwanci hankali. Siyasa ban amfanin ta baicin gama faɗa, baicin da kun an zaɓe ka, bakin da ka ci mulki shikenan ka manta da abin da alƙawarin da ka ɗauka. Amma ka ga wai ɗan buji kuma da wasu na fito a te wai Nijar, wai a te a kai mu Nijar hari, ko kulli ya tashi ko ya tashi shi dai Nijar, abin da Nijar ya kai yanzu wanga bala'i da a cikin arewar Najeriya baka magana ta sai dai Nijar. Eh, mu wallahi dan bashi kuma da ni wallahi ban ga wanda rena mu hankali kamar mutanen arewacin Najeriya. Allah suna rena mu hankali, kuma da ba su taka mulki a samu an karsa matasa masu timin mutunci. Eh, bai magana bayan Allah maza da mata da aka aka keta mutuncin su da yara da mayya tsofaffi marasa ƙarfi da an kana su zama cikin wuraren su sun to sun baro garuruwan su. Bai ca sojojin na a zo a watsa cikin wannan daji. Sai abin da bai sha maka ba shi ka kai wai tallata kai babu abin da a buƙata ka kai dai inda kai dai aba karka kan karna yan siyasa. Ba talaka ne a gaban ku ba, saboda ka ɗauki hayya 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 ta marasa gaskiya. Wallahi babu wanda kan rena mu hankali na talla illa matasa arewacin Najeriya. Kuma matasa na arewacin Najeriya, wallahi dan bai kuma dari na muku hankali da ire-iren waɗansu makamantan shi. Duk inda kuna shiga cikin social video kuna sauraron abubuwan irin wannan su kuɗi, ya kamata cikin arewacin Najeriya wa'annan ya kamata taka musu birki. Duk abin da hukuncin da kamata ya cancanta gare su, abin da bai sha muku ina ruwan ina ruwan ka ta lamarin wata ƙasa, kai ban lamarin cikin ƙasar. In su wannan ƴan wata ƙasa ne suka ba kuna shiga abin da bai dame ku ba, kuna shiga ka wuce iyaka ka shiga gonar wani, wannan ba adalci na ba. Ko magana kai magana Najeriya, aikin da aka aikata arewacin Najeriya shi na kamata a san ka da adalci, ba abin da bai sha ma kai ba. Kenan kai kana nuna kenan siyasa ta kai ka ganin wato ne za a rushe ya kenan shine abu buƙata ka kenan ita ka tallaki na ba zan ci abin da aka garkuwa da mutane ga suna ana halaka su, yara da mayya tsofifi da yara suna cikin halin kakani ka, wannan bai sha maka sai dai Nijar za ta sha maka. Allah ya saka mu gare ka mu yan Nijar, Allah shi isa mu gare ka. Dan bashi komanda Allah ubangiji na annabi Allah, muna roƙonka Allah ka saka mun dan bashi komanda, dan bashi komanda Allah, ina roƙonka Allah ya Allah dan girman ka Allah dan kyawun sunan ka dan bashi komanda Allah, Allah ka ɗau gauga mataki ga dan bashi komanda. Mu dai yan Nijar sai Allah saka mu daga dan bashi komanda. Kaga dai Nijar dai ba cikin Nijar ka dan bashi komanda. Yau mai daki shi na san shi kai wayoyi. Kamar yan Nijar abin da ya musu in abin sun kai makan suna sun kai makanin su. In sojoji sun kace suka so, in ba zuma sun kace suka so, ba abin da sha kai. Kai da abin da kamata addu'a kamata kai ko ka ce kai neman sasantawa. Ba duk kai dai duk motsi dai ka shiga kirman Nijar bala'i. Kai da idan ku ina suka zaman lahiya. Ai irin ku suna wa'anda hasa da fitina cikin duniya. Ku hana mu duniya zaman lafiya. Kuna ganin ana abin rashin gaskiya babu ruwan sai dai abin da zai ka abin da ko ganin zai gushe ku da bisa mace ku. Shi ne kusan ku takara babu ruwan ku talaka ku. Allah shi isa mun ga ire-iren ku, Allah shi isa mun tabbas kuma da mun barka da Allah. Mun barka da rana ta gaba su faɗa mu kuma in Allah ya yarda muna ci gaba da addu'a ko sallah mun kai sai Allah saka mu gare ka. Wallahi ina mali ina didi ba zuman dai kaga ba zuma namu ne. Kuma ba zuma baka yi musan shi ba. Tunda ɗan ƙasan mu na Nijar kuma ba zuma kuma kowa tabbatar da ba gari shi da aka juyin mulki kuma kowa tabbatar Najeriya juyin mulki nawa an kai, Nijar juyin mulki nawa an kai tsakaninka da Allah. Su wa'annan masu suna zuzzura ka, wallahi kai hankali da addu'ar mutane, wallahi kai hankali da roƙon Allah da addu'ar da aka yi ma, wallahi in ba Allah ma tsaye ba, bi izinin Allah, bi izinin Allah wannan addu'a da kai ma wallahi bi izinin Allah sai Allah ya saka mana gari kuma Allah iko Allah sai ta kan maka. Ina ma ina dalili Nijar ka gane ba ka a cikin Nijar ba. Yanzu mutum yanzu wani ɗan Nijar, yanzu ga ni ɗan Nijar na iya zuwa yanzu in ce Najeriya an san na san abin da aka aikata cikin ta. Ko kuma ce na yi shishigi da dangance da talakawan da abin da sun san aka yi musu shugabannin su ni in ce a'a na iya in ta yi shishigi ciki ne. In bace in ce in daga wurin ai haƙuri in ce ku haƙuri. Mu ɗan Nijar ba yi mu son Nijar ba. Kuma ba yi mu mai ɗaki shi na son shi kamar wani. Ina ma yi ina dalili. Kai dai duk abin da bai hito ba sai kai dai na shiri dai shi na da a cikin shirin ka. Muna na mun kai maka mu ɗan Nijar. Saboda kuɗa abin duniya. Allah ya saka mana gare ka. Kuma muna roƙo ga Allah. Allah dan girman ka Allah, dan kyawun sunayen ka Allah, dan tsarkin mulka ka tabbata kuma da Allah ka isa mana gare shi. Allah ka saka mana. Mun barka da Allah. Allah ya saka mana bisa ba wani kuma addu'a muka saboda mun ga addu'ar ka wuce a zaɓi kuma duk mutum yau bai sai yau ko wanda ba musulmi ko wanda ba ka zaton ka ce wani abu same shi. Saboda kana kuma tsawon kana musulmi ka ko wanda ba musulmi ba ka mai wani lawa ta shiri balan ta musulmi don uwarka. Kai na ganin musulmi na sunan musulmi na riga musulmi ta sama kai ba musulmin ƙwarai kake. Da yanzu musulmin ƙwarai ka ba ka ga Nijar ka ta caka Nijar ba ka yi ba komai sai fatan alheri. Kuma abin da kiran mu Nijar in Allah ya so Dan Bilki Kwamanda da izinin Allah wallahi sai ya faru kanka da ire-iren ka duka. A kai magana bayan Allah na arewacin Najeriya wanda aka gallaza mu azaba cikin daji gashi nan abin gasu yan garkuwa da mutane su ta gallaza mutane azaba. Kai magana shi kullum a shi kana kan magana. Kai dai abin da fuskanci kai dai abin duk ka zai kawo matsala kai dai siyasa ne siyasa ne. Kai siyasa inda siyasa ga ana adalci cikin ta da ba a wani abu cikin ta wani adalci aka yi cikin ta. In bacin ce amana da aka yi waɗansu suka zai ba a ce babu cikin siyasa ba masu gyara ko a ce ba masu gyara. Dan in ka ce kai kuskure amma wanga abu dan buri kuma da aka yi wallahi ya wuce da kuma wallahi muna roƙon Allah shi isan muna gare ka mun barka da Allah Dan Bilki Kwamanda. Wallahi kuma ko sallah mun kai sai mu ma roƙon Allah Allah shi isan muna gare ka. Ina ma ina dalili kan kai ba dan Nijar na ba kai ba san abin da Nijar ta tuya ba. Ina ruwanka da Nijar kai magana na Najeriya. Ka taya mu da addu'a in kana musulmin ƙwarai. Kuma mun san kai karan Faransa na. Mun san kai da Faransa ku da Yahuda da kai ba Yahudi wallahi ba ku da bambanci. Wallahi ba ku da bambanci inda ana baka dai kullum kana samun ɗan neroro ne kana samun su wallahi kaga dama wallahi kace ai balan gudu talaka ba abin da sha maka. Ko kai magana talaka cikin da yi wallahi ka ce na dan ba a ce baka ce ba. Kana gara kana kare ina ma ina da dalili. Wallahi babu wanda kare na ma hankali wallahi sai ya arewacin Najeriya da suka barin ka da ire-iren suna ji suna gudu ba kamata ya dan bulkulo da irin su banga wani su cikin zaman duniya. Tunda ba su harkar gaskiya. Yau sana abin da ba ƙasar ka ba kai ba san abin da kasa ɗan kasa ba kuma ko sai fatan shiri. Insha Allah Ɗan Bilki da izinin Allah da ire-iren ku wallahi in Allah ne ba gama lafiya. Da izinin Allah. Mun barka da Allah in Allah so da da Allah wallahi in dai akwai hakkin mu ka zalunce mu gaskiya na ka zalunce mu da izinin Allah wallahi ba ka gama lafiya in Allah so.
To Allah ya kyauta, Allah kuma ya datar da mu, Allah ya ba mu ikon tsayawa akan abin da ya shafe mu da daina shiga abin da bai shafe mu ba. Mai sauraro, ka saurari ɗan takaitaccen saƙo kenan daga bakin ɗaya daga cikin mutane daga jamhuriyar Nijar wanda a fusace yake kawo martani da kuma saƙo zuwa ga arewacin Najeriya, musamman ma Ɗan Bilki Kwamanda da yake katsalandan a cikin lamarin abin da ya shafi jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulki dai. Ɗan Bilki Kwamanda ya kasance yana wasu batutuwa wanda mai ilimi bai kyautu ya dinga yin irin wa'annan maganganu ba, domin babu ji, babu daɗin ji, babu daɗin gani a ilmance balle kuma a addinance. Wannan bawan Allah dai kun ji saƙonsa daki-daki dalla-dalla zuwa ga Ɗan Bilki Kwamandan da ma arewacin Najeriya kamar yadda kuka saurara. Muna fatan Allah shiga cikin al'amarin mu baki ɗaya. Allah ya tsaya mana ya kawo mana mafita da sauƙi da rangwame a dukkan ƙasashen al'ummar musulmi, musamman ƙasar Palestine halin da suke ciki. Allah ka ɗora su akan Yahudawa, ka karya kafirci da kafirai. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Nijar, Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya. Allah ka zauna mana da ƙasashen mu lafiya, ka kawo mana haɗin kai.
kai da yalwar arziki. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ƙara ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika mai sauraro, idan kana da wani batu ko wani rahoto ko wani saƙo, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni cikin wannan tasha tamu mai albarka. Fatan mu dai Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare, kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ya biya masa, Allah ya kawo mana sauƙi da mafita da rangwame mana gamdakatar a dukkan motsin mu. To Allahumma amin. Mai sauraro, da haka da haka za mu ce sai mun ji daga gare ka. Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.